Allah ya maka taufiki, musamman wanda yi sammako ya zo masallaci ya samu sahu na gaba. Wannan taufiki ne daga Allah, ba wayansa ba ne, ba don a'a, Allah ne ya zaɓe shi, yi masa dace, ya ce yau dai in Allah ya yarda Juma'a wannan rabo da ake yi, ana mala'iku suna ba da rabo ga waɗanda suke zuwa Juma'a, insha Allah yau dai sai na samu babban rabo na wanda yi sadaka da raƙumi, wanda ya zo masallaci da farkon sa'a ta farko, kamar za a ba shi ladan ya yi sadaka ne da raƙumi. Wataƙila yau a kasuwa raƙumi aƙalla na san ba ƙaramin kuɗi gare shi ba, ba zai yi ƙasa da 150,000 ba zuwa 250,000 raƙumi ko da ƙarami ne. To ka ɗauki yanzu ta safiyan nan ka ɗauki 250,000 ka ba da sadaka, ai ka yi ƙoƙari. To wanda ya zo sammako ya zo Juma'a kamar haka yake. Sannan kamar wanda ya ba da, wanda ya biyo bayansa, wanda ya ba da sadaka na saniya, wanda ya ba da sadaka na rago ko akuya, wanda ya ba da har a ƙarshe, wanda ya zo ƙarshe shine wanda ya ba da sadakar kwai. Yanzu kwai guda ɗaya na tsamman naira ko 35 ne ko nawa. To kaga ba laifi, amma dai baka dace da taufiki ka samu wannan girman farko da ake ladan farko ba. Kaga taufiki ne daga Allah. To wannan ni'ima ta taufiki Allah yana zaɓa ya ba wanda iso cikin bayi.